Annabi Musa ya, wato daga cikin zuri'an Annabi Musa ne aka cire wato mafi yawa ko bukin Bani Isra'ila da suke yi, Yahudu bukinsu da suke yi murna ne ai an tseratar da Annabi Musa daga kangi wato na takura, Fir'auna ya hallaka a ruwa. Amma sai dai su Bani Isra'ila, akwai Bani Isra'ila na farko, akwai Bani Isra'ila na biyu, akwai Bani Isra'ila na uku. Ma'ana abin da nake faɗa, ibada wajen bautan sai ya sha bamban. Waɗansu ba sa girmama hayewar ruwan da Annabi Musa ya haye, wato Fir'auna bai kama shi ba, ba sa yin idi da shi. Wasu wanda suke girmamawa suna girmama lokacin da Annabi Yusuf ya taso ya zo, shi Rayyanu bin Waliki bin Ambaliki Kutibar ya sayi Annabi Yusuf ya kawo ma matar, ya ce ki girmama shi. To da ya kawo, to su da ya fita daga bangin bauta, wato ma'ana ya shiga gidan sarauta, to sai suna girmama in rana ya zagayo shi da ranar idinsu. Waɗansu kuma Bani Isra'ila Yahudawan su kuma suna girmama ranar da Annabi Musa ya haihuwa. Wasu kuma Yahudawan suna girmamawa lokacin da Annabi Yusufa yana kan wato prime minister, lokacin da aka bashi taskokin arziki na ƙasar Misira, aka yi rumbu-rumbu, warehouse da aka yi na ko'ina aka yi. Daga nan ne Turawa suka koya, ko kuma Najeriya da muna yin cooperative wanda zaka je ka saya abinci da sauƙi, kun gane ko? To daga nan Annabi Yusuf aka yi rumbu-rumbu na tara hatsi na abinci. Kowane ƙasa suna yin wannan rumbu-rumbu na tara hatsi na abinci. To sai waɗansu Yahudawan sai suna yin bautan, in lokacin idin ya zagayo sai su yi idi lokacin da Annabi Yusufa ya ce ma 'yan uwansa, aina abikum, ina babanmu? Sai ya ce masa zaba ainihu, idonsa ya tafi baya gani, kullum yana kiran Yusuf, Yusuf, idonsa har ya makance yana kuka. Sai ya ce wa aqada min rihi, sai ya cire falmararsa. Wasu suka ce ya cire shakwara, kusa shakwara wasu, to kaman vest, riga da yake taba jikin mutum a ciki ciki can, kun gane yadda zan yi ku gane. Sai ya domin sun ce farihul insan ma'ruf liman kana ya'rifuhu, ga wanda ya san shi. Sai ya ɗauki rigar, sai ya ce to in kun je ku jefa a fuskar baba, kuma in kun jefa mishi ku ce baban ya ɗibo da mutanensa da 'ya'ya da jikoki duk ya taho ƙasan, wato ƙasan Misira.